Komin nisan jifa, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Saurin dafa kafaɗar ta yayi, alamun kar ta tashi. Bin shi da ido ta yi tamkar za ta yi kuka. Sannu Salma, yi shiru kin ji? Ki yi haƙuri, hakan tsautsayi ne ya faru. Shiru ta yi tana sauraron shi, domin duk abin da ya faru ɗazu, ita ta manta komi. Jin alamun tahowar mutane ya sa shi ya yi saurin shafar kanta. Ƙara sumewa ta yi. Tsugunnawa ya yi gaban gadon tamkar ƙaramin yaro. Hannunta ya kamo yana mai ci gaba da kuka, tamkar ran shi zai fita. Wannan sakacin shi ne. Amanar da aka ba shi ita ce yau ga ta kwance ta mutu? Me zai ce wa mahaifiyarta ranar da ta zo neman ɗiyarta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin hakan da Sahabi ke ciki, sai da ya sanya duk mutanen ɗakin zub da hawaye. Da ƙyar mahaifin Mina ya janye shi daga kan gawar Salma. Su Mina duk sun fita hayyacinsu, saboda tun da suke, ba su taɓa ganin mutuwa ba, sai ga ta ta zo masa a lokacin da ba su yi tsammanin ta ba. Ma'aikacin asibitin ne ya sanar da su ambulance wadda za ta ɗauki gawa ta iso su shirya. Ɗaukar ta aka yi aka sanya ta a ciki. Su Sahabi suka bi bayansu. Da ƙyar aka ɓamɓare Mina, mahaifinta ya sa ta a mota. An tafi da gawa, kowa ya watse babu kowa sai ma'aikatan asibiti da kuma mahaifan David da suka iso yanzu. Ɗakin da yake aka nuna musu. Hankalinsu bai kwanta ba, sai da suka ga yadda jikin shi yake. Babban tashin hankalinsu a yanzu shine yadda zanen gatarin da ke jikin David ya yi jajir. Tabbas sun san lokacin da suke gudu ya kusanto, domin wannan alama ce ta nuna lallai yau sun haɗu da Busari. Ganin wannan bala'i da ke tunkaro su, Vanessa kuka ta hau yi tamkar ƙaramar yarinya. Da ƙyar Michael ya shawo kanta ta yi shiru. Ni yanzu abin da ya fi tayar mini da hankali shine David ya haɗu da yarinyar nan, amma me ya hana shi shanye jininta? Me kuma ya janyo masa wannan haɗarin? Babu mai amsa musu waɗannan tambayoyi. Ga David da ke ƙoƙarin barin asibiti. Domin cewa ya yi shi ya warke a sallame shi, da ƙyar aka shawo kan shi ya haƙura. Amma zuciyar shi fal tunanin Salma. Duk inda take ya yi alƙawarin nemo ta ta kowane hali. Subi ganin an shigo da gawar Salma, murna wurinsu ba a magana. Ganin yanayin da Sahabi ke ciki, sai ta ɓoye murnarta, ta hau kukan munafurci tana bori. Ɗan Alhaji ma jin annobar gidan ta mutu, ji ya yi tamkar ya zuba ruwa ƙasa ya sha. Kasancewar dare ne, Sahabi bai kira kowa ya sanar da shi rasuwar ba, gudun kada a hana ma mutane barci. Zaune suke a falon sun zagaye Sahabi da ke kwance ya rufe ido, suna ta faman bashi baki akan ya yi haƙuri. Amma nan zuciyoyinsu fal farin ciki da mutuwar Salma. Alamun sawun mutum suka ji ana saukowa daga matakalar benen. Juyawar da za su yi, suka ga Salma da rigarta da jini ya ɓata. Ga gashin kanta da ya ji wuya duk ya harzuƙe. Tana masu murmushi tare da ƙoƙarin saukowa inda suke. Subi ita ta fara lura da halin da ake ciki. Cike da tsoro ta furta, "Jama'a, fatalwa." A firgice su 'yar Caras suka juyo. Ganin Salma cikin fararen kaya, gata tana ƙoƙarin saukowa inda suke, ya sa suka tarwatse. Ɗan Alhaji da ya rasa inda zai bi, ta saman cikin Sahabi ya taka, ya tsallake kujerar tare da bin bayan su Subi. Zafin takawar da aka yi mishi ce ta sanya shi buɗe ido. Sauke su ya yi kan Salma da ke zaune kusa da shi. Rufe idon shi ya yi ya sake buɗewa. Da gaske dai ita ce. Rungume ta yayi yana hawayen farin ciki. "Allah na gode maka. Ashe kina raye suka ce mani kin mutu?" Ita dai bata ce uffam ba, domin duk wani abu da ya faru, ta manta komai. Waya ya zaro tare da kiran Alhaji Bukar ya sanar da shi halin da ake ciki. Murna wurin Mina abin ba a magana. Cikin daren ta kira ƙawayensu da aka yi mutuwar gabansu ta shaida musu Salma na nan raye. Sai lokacin Sahabi ya lura babu su Subi wurin. Dube-dube ya hau yi. Muryar Salma ce ta sanya shi juyowa. Sun shige ɗaki sun kulle. Murmushi ya yi, don ya san a tunaninsu fatalwa ce ta yo masu. Bugun duniya ya yi, Ƙofar amma sun ƙi buɗewa. Sai da suka ji muryar Salma, nan suka ƙara tabbatarwa ita ce bata mutu ba. Cike da takaici suka fito tare da kallon Salma da ta zame musu annoba. Safiya na yi, shiga Mina ta duro gidan. Bata jima da isowa ba sai ga su Fido. Cike da farin ciki suke hira tare da tuna kukan da suka sha jiya. Tuntsirewa da dariya suka yi. Salma, da yanzu fa kina can ana miki man rabbuki. ‘Yar lukuta ta faɗa. A tare suka kuma fashewa da wata dariya. Ni kam Salma, miye David ya ce zai baki? Mina ta jefa mata tambayar. Ita yau ma ta fara jin wannan sunan. Don haka, kallon Mina ta yi tare da faɗin, "Waye kuma David?" Su duka baki suka saki galala suna masu bin ta da kallo. Ganin da gaske take nuna cewar bata san David ba, yasa suka ƙyale zancen. Yau kimanin watanni 6 da yin kandinsu. An nemar masa admission makaranta ɗaya ita da Mina. Babbar university ce ta garin Ibadan. Department ɗinsu ɗaya ita da Salma. Duk ɗalibai kowa ka gani ya sha kayan shi. Bayan an gama ne ɗalibai sai faman ɗaukar hotuna suke yi. Su Salma na gefe zaune suna shan labarin yadda karatunsu ke da wahala. Ya Ubangiji, ka nuna mana ranar da za mu sanya yunifom ɗin likitoci, mu gan mu muna duba marasa lafiya. Kecewa suka yi da dariya, tare da furta amin. Kamar a mafarki David ya hango wata kamar Salma. Basarwa ya yi, domin a tunanin shi ba ita ba ce ba. Again dai ya sake haɗa ido da su. Tabbas ita ce, don haka durowa ya yi daga saman motar ya yo wurin da su Salma suke cikin sauri. David, ta faɗa tare da rungume shi. Oh, Rebecca, me ke damun ki haka? Kin san abin da ya tado ni ne? Ga shi kin ɓata min shiri? Ya ƙarasa maganar tare da jifarta da mugun kallo. Rebecca, tare suka yi sakandare da David. Ta mutu kan shi, duk da shi ba wai son ta yake yi ba. Sun sha yin faɗa da ƙawayenta saboda David. Yamutsa fuskarta ta yi tare da kafe shi da ido. Wurin wata za ka ne, na ga dan na riƙe ka ranka har ya ɓace haka? David da hankalin shi sam ba wurin Rebecca yake ba. Dubawa yake ko zai hango Salma, amma wayan wurin babu kowa. Watan ce, ko kina da magana? Kin ga, na ce ki fita hanyata, ba ni son ki ko ana dole. Ya ja tsaki tare da bangaje ta yayi gaba. Aikin banza, in an ce ki rabu da wannan yaron ki ce ba za ki rabu da shi ba. Ki zauna yana miki wulaƙanci bayan ba rasa masoya kika yi ba. Cecilia ƙawar Rebecca ta ƙarasa maganar. Wace ɗiyar matsiyaciya ce wannan ta kawo kanta ga halaka har take soyayya da David? Ko wace ce wannan sai na zama ajalinta. Ta ƙarasa maganar tana huci. Na san ko wace ce. Suka jiyo maganar a bayansu. Juyawa suka yi domin ganin wanda ke maganar. Joseph, ka san ta fa ka ce. Ka yi gaggawar sanar da ni ko wace ce. Ta faɗa tana girgiza kanta da ya sha attach. A school ɗin nan take, ana kiranta Salma. Amma ki sani, kamar yadda kike taƙamar mahaifinki mai kuɗi ne, kada ki yi tunanin cutar da ita, domin ita ma gidansu akwai arziki. Ita ɗin banza, mu je ka nuna mini ita. Za ni nuna miki ita, amma ki yi mini alƙawarin a yanzu ba za ki yi mata komai ba. Mu je, na yarda. Cikin sa'a suna fitowa suka ci karo da su Salma za su wuce gida. Kin ganta can, ita ce mai red ɗin gyale. Ashe waccan baƙar mummunar yarinyar 'yar Hausawa David ke so? Ƙwarai kuwa, ke dai ki kiyaye ta. Kin dai ji abin da na faɗa miki. Na gode Joseph, kada ka damu. Na san yadda zan yi maganinta. Wucewa ya yi ya bar su a nan inda suke. Kallon Cecilia ta yi, tana juya jikinta. Me na rasa da har David zai so waccan mummunar 'yar Hausawa? Rebecca baƙa ce wuluk, amma bleaching ɗin da ta yi ya sa ta dawo farasol har wani yellow jikinta ke yi. Ba ta da kyau ko alama, wannan hasken nata ne kaɗai ya cece ta. Kin yi kyau, ƙawana, kin kai a soke mana. Ai dole mu yi maganin waccan Hausa girl ɗin. Su Salma ba su san me ke faruwa ba, direban suna zuwa suka wuce gida. 'Yan kwanakin nan Salma, banda mugayen mafarkai da take da wata mata, tana ƙoƙarin yi mata magana amma ta kasa.
In ta farka haka za ta yi ta tunani har wani baccin ya ɗauke ta. Tun bayan faruwar wannan lamari, ba tare da Salma ta sani ba, duk inda take Busari na biye da ita. Karatu ya kankama, domin yau watan su 5 da fara karatu. Sahabi a yau bai da wani guri da ya wuce ya aurar da Salma, in ya so ta ci gaba da karatu a gidan mijinta. Tun bayan dawowarta makaranta, Sahabi ke sanar da ita tana da baƙo. Daddy, don Allah fa, ni ba ni son kowa, ina da mijina kuma karatu fa nake yi. Na ji Salma, amma yanzu kada ki bani kunya. Wannan yaron, yaron abokina ne, ki je ku gaisa. Ba don ta so ba ta nufi falon cike da jin haushin baƙon. Babu sallama bare ya yi tunanin samun gaisuwa. Ta samu wuri ta hakimce tare da juya mishi baya. Yazid ɗan jin kai ne, amma yana ganin Salma ya ji ya sauko. A yanzu yana ji ba zai iya rayuwa ba idan babu Salma ba. Yazid yaro ne mai ji da kuɗi, ga kuma kyau. Kasancewar kuɗin da yake da su, ga kuma kyau, 'yan mata rububin shi suke yi, tamkar za su cinye shi. Ya zo gidan ne kawai don kada ya saɓa umarnin mahaifin shi. Nufin shi ya samu yarinyar ya ci mata mutunci, yadda za ta ji ta tsane shi, sai ga shi reshe ya juye da mujiya. 'Yan mata adon gari, abin babu ko gaisuwa? Baƙonka fa annabinka. Shiru ta yi ba tare da ta juyo ba. Haba 'yan mata, ki jiyo mu sasanta. Ni fa yanzu ba ni da wata mata da ta wuce ke. Gaskiya Alhaji ya iya zaɓi. Wow! Zulaiziya kenan. Juyowa ta yi tare da ɗauke shi da marin da ya yi sanadiyyar kifewar shi ya yi ƙasa. Kwalar rigar shi ta kama ta ɗaga shi sama. Ina ka ga matar? Wa kake kira da matarka? In ka kuskura na sake ganin ka cikin gidan nan, daga ranar nan ka yi bankwana da duniya. Yazid tsabar firgicewa da ganin yadda Salma ta koma, wani guntun fitsari ya sake, leɓɓan shi na kyarma. Kanta ya juye ya koma baya, ga wani gashi da ya rufe mata fuska. Anty Salma, na rantse da Allah na tuba. Ki yi mini rai, daga yau ko hanyar gidanku ba zan sake bi ba, bare har in shigo. Yanzu ma rabon wahala ne da tsautsayi ya sa na shigo. Tuba nake, ranki ya daɗe. Ya ƙarasa magana fuskar shi jiƙe da hawaye da majina. Wurgar da shi ta yi gefe, ya bugu da ƙasa. In ka kuskura ka sanar da wani abin da ya faru cikin dare, za ni bi ka duk inda kake na kashe ka. Miƙe ka gyara ta yadda ba za su gane abin da ya faru ba. Ba shiri ya miƙe da sauri yana goge fuskar shi. Ɗakin ta fice tare da nufar inda dadinta yake. ‘Yar albarka, fatan dai ya yi miki. Murmushi ta yi tare da sadda kanta ƙasa. Haɗa ido suka yi da Yazid da ya yi firirit, kunnuwa sun miƙe, ga ido ya fito waje yana ta wawwarga su. Yaro na, kun gama? To, alhamdulillahi, fatan dai kun daidaita. A'a Daddy, sai dai a yi haƙuri. Wallahi ina mai ƙara rantse maka, ba ta yi mani ba, ba ni son ta. Ka taimaka mani in tafi gida don Allah. Yana maganar yana kallon Salma da ke kallon shi tana murmushi. Da dai ya kai aya, da sauri-sauri gudu-gudu ya bar falon. Ya bar Sahabi sake da baki. Ikon Allah. Salma, ko dai wani abin kika yi mishi? Ni Daddy, cewa ya yi fa bai so na. To ai shi kenan, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Wannan al'amari shi ya ƙara tayarwa hankalin Sahabi. Alhaji Bukar da Sahabi ya ɗauke shi tamkar mahaifin shi, ya shawarta game da wannan al'amarin. Nan yake sanar da Sahabi akwai wani malami cikin gidan shi, zai yi mishi magana. Yau in sun dawo gida ya kawo ta. Domin lamarinta akwai alamun jinni ciki. A yau David ya ɗauki alƙawarin nemo Salma a duk inda take. Ruhin shi ba zai taɓa samun sassauci ba har sai ya zuƙe ilahirin jinin da ke jikinta. Zaune suke su uku a gajiye sakamakon gama lecture ɗin da suka yi. Inuwar mace suka gani a kansu. A tare suka ɗago domin ganin wace marar kunyar ce za ta tsaya masa saman kai. Kasancewar Fido duk ta fi su masifa, mafaɗaciya ce ta ƙarshe, ita ta fara magana. Bashi ko tara, ko kuma daga psychiatric aka sallamo ki, za ki zo ki yi mana tsaye saman kai? Ta ƙarasa maganar tana jifar Rebecca da ke tare da ƙawarta da harara.
To masu sauraro, bari mu dakata.